Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 39. Halima na cikin rarrashin Inna Maryam ta yi sallama, wanda MD ne ya ce ita ta fara shiga. Kamar a mafarki Inna ta ji sallama da muryar da ko a gangarar mutuwa take ba za ta taɓa mancewa da ita ba. Kai Maryam, ke ce ko kuwa gizon da kika saba yi min ne? Ni ce Inna ta, ba gizo ba ne, ni ce yau na dawo gare ki. Ɗanki da ya kore ni kuma da kanshi ya je nema na. Ta faɗa tare da ƙarasawa ta runguma Inna cikin tsantsar farin cikin sake ganin ta. Fashewa Inna ta yi da kuka ta ce, bai kyauta min ba Maryam. Dan me yasa da ya kore ki baki zo ta wajena ba, sai ki yi fushi zuciya ki bar gida? Yanzu da wani abin ya same ki fa, mu yi yaya da rayuwar mu? Kai Inna, yanzu ba gashi na dawo ba kuma babu abin da ya same ni. Lafiya lau, sai dai na ga rayuwa, ta faɗa tana bin tsararren falon da kallo kafin ta ce wa Inna, nan kuma ina ne Inna, na ga ba mu tafi gidanmu ba. Nan ai gidanku ne Maryam, ke da Muhammadu, da kika yi tafiyar ki ne na ce to tunda ke ba kya so ni a kawo ni na yi maneji da shi. Duk da fargabar da ta shiga jin Inna ta ce nan ɗin gidansu ne, sai da ta yi dariyar maganar Inna. Da wa za ki yi maneji Hajjaju? Suka tsinkayi muryar MD wanda ba su san da shigowarsa ba. Taimaka miki ne Hajiya ta saboda rashin matata. Yanzu kuwa tunda matata ta dawo, tattarawa za ki yi ki koma sashen baƙi. Dan ba za ki zauna ki saka min ido a nan ba. Ya ƙarasa faɗa shi ma yana jin kumatunta kamar yadda Maryam ta yi mata ɗazun. Ka ji min ja'irin yaro, wato tun daga yanzu na fara ganin sauyi, matarka ta dawo bari ka kora ni inda na fi wayo ko? Za kuwa ka ga tsiya. Babu kai babu kwana da wagga ɗiya sai bayan wata guda. Idanu ya zaro yana duban Inna ya ce, haba tawan, ni fa wasa nake miki. Ko ma dai yaya ne, na riga da na yanke magana ka dai ji. Don Allah Inna ta masoyiyata, kada ki min haka mana. In ka ƙara min wata magana Allah ƙauye zan ɗauke ta mu wuce. Da gaske? Ya tambaya yana ware duka idanuwansa a kan Inna tare da mamakinta, don bai ga alamun wasa ko kaɗan ba a tare da ita. Bayan shigowar Baffa, Dida da Saira, ɗan shi Nassar anguwarsu ta da ya sauka. Nan suka zauna cikin sauri Halima ta dafo musu jalof ɗin taliya, duk da cewa ba su da wata yunwa, haka nan suka zauna suka ɗan tattaɓa. Halima ta yi musu sallama ba don ranta ya so ba, sai don ganin kamar da abin da za su tattauna. Bayan sun yi wanka sun yi sallah, nan Inna ta hana su sakat, har sai da suka bata labarin komai. Abin ya mata ciwo har kukan baƙin ciki ta yi. Ko ita zamaninta ba ta taɓa ɗaukar talla ba, sai ga jikar tana talla lokacin da ta fi ƙarfin abin. Kai wannan abu ya taɓa ta ƙwarai da gaske. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa har zuwa dare. Sallah kaɗai ke tada su. Wajen ƙarfe 9 Baffa suka fito shi da Dida da kuma Saira. Dan Inna ta ce in ta dawo dole Saira wajenta za ta dawo. Shi kan MD bai yi tunanin cewa da gaske Inna ke maganar ta ba. Ya riga da ya gama sakankancewa yau zai angwance da amaryar tashi. Sai dai labarin ya sauya ne lokacin da ya ga ta ja Maryam ɓangaren da ya ware a matsayin nata, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Maryam ɗin ba. Yadda ta ga MD ya nuna zalamarsa a kanta, ta san cewa hakan da Inna ta yi shi ne maslaha a tare da ita. Ranar kwana suka yi suna hira da Inna. Wani abin Inna ta yi kuka, wani abin kuma ta yi dariya. Babu abin da ya ɗaga hankalin Maryam irin yadda Inna ta riƙa faɗa mata wasiyar da Amminta ta bar mata. Sosai Maryam ta riƙa wani irin kuka mai cin rai, da ƙyar Inna ta samu ta rarrashe ta. Washe gari kasancewar ba su kwanta da wuri ba ya sa har 12 Maryam na barci, yayin da Inna ke famar aikace-aikacenta tare da ɗan harhaɗa mata ɗan tsime-tsimenta. Cikin haka MD ya kuma shigowa, wannan shine shigowarsa na uku. Ya ga ko ta tashi, sai dai har zuwa wannan lokacin da agogo ya buga 1 saura Maryam na ƙunshe a ɗaka. Hakan ya sa wannan karan bai ma tsaya bi ta kan Inna ba. Kiran duniya Inna ta yi masa har da gudun shi haɗa ya mai da ƙofar ya rufe. Murmushi Inna ta saki tare da faɗin, ja'iri fitinanne. Idan na gyara maka ita na wuce na bar muku gidanku ku ƙarata can. Shi ko yana shiga ɗakin. Can ya hango ta ƙarshen gado, zanin da ke jikinta ya yi nasa waje. Sai 'yar yaloluwar rigar barci wadda da ita da babu duk ɗaya. Kuma ga dukkan alama wannan zanin ma sallah ne dai da shi bata cire ba ta kwanta da shi. Cikin sanda ya ƙarasa yana morewa kallon ta son ran shi, kafin ya yi sufa ya shige jikinta, wanda hakan ya tilasta mata buɗe idanuwanta don ganin wanda ya katse mata jin daɗi. Sosai ta zaro ido tana kallon shi tare da mamakin yadda aka yi ya shigo, bayan ya san cewa ɗakin Inna ne. Ganin yadda ta fiddo idanuwanta ya sa ya hura mata iskar bakin shi ya ce, ni dai kar ki cinye ni irin wannan kallo haka. Ba ta san lokacin da ta kwashe da dariya ba saboda irin yadda ya yi maganar. Dole ne abin ya baka dariya. Yaushe rabon da ya ga dariyarta? Tun kafin ta bar gida. Hakanan tun da suka sake haɗuwa ba ta yi dariya ba sai murmushin yaƙe. Ba hakan ya sa ya shagala wajen kallonta.
Ita ma bushe masa ido ta yi, ni ma kar ka cinye ni, irin wannan kallo haka. Murmushi yayi ya ce, da a ce zan iya ai da cinye kin zan yi na huta. Ya faɗa yana shigar da ita jikin shi. Ganin ya fara yi mata wasu irin abubuwa ta ce, nan fa ɗakin Inna ne. Sai me? Ya faɗa yana kallon ta da idanuwan shi da suka fara sauya kala. Idan ta shigo fa? Ita ta sani. Wa ya ce ta ɗauke min ke in ba tsabar mugunta irin na wannan tsohuwar ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗa bakinsu. Ta yi saurin kau da kanta ta ce, Innar take mugunta? To dawa fa? Rabo ni da ke ta kawo ni nan. Ganin zancen ba mai ƙarewa ba ne ya yi saurin janyo ta ta faɗo jikin shi, ya ƙanƙame ta tare da fara aika mata wasu irin zafafan saƙonni. Sosai ya shiga ruɗa mata jiki, sai da ya tabbatar ya samu natsuwa sannan babu kunya ya shiga toilet ɗin Inna ya yi wanka. Har ya fito tana inda ya bar ta sai famar miƙa take. Kallon ta ya yi tare da sakin murmushin mugunta ya ce, ashe ba ni kaɗai ba ne. Kallon shi ta yi ta ce, me kake wa dariya? Babu, ya faɗa ya mata murmushin gefen baki. Akwai, ta faɗa tana turo masa baki gaba. Ya ce, gani ne kamar a ƙame kike. Kamar yaya? Da ni mana. Ya faɗa tare da sakar mata murmushi. Wata irin fitinanniyar kunyar shi ne ya kama ta. Ta miƙe da gudu za ta fita ya yi saurin cafke ta. Ba haka ba ne. Rasa me za ta ce masa ya yi kawai sai ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Murmushi ya yi tare da jan ta jikin shi. To yi haƙuri baby na, na daina. Daga haka ta ƙwace ta yi waje ta bar shi yana tsaye, yana faman shafar sumar kansa. Can ta samu Inna saman kujerar tana sauraron rediyo a 'yar ƙaramar wayarta. Ta ƙarasa kusa da ita ta zauna. Kin tashi ko kuma wancan fitinannen ne ya tashe ki? Inna, me yasa za ki bar shi ya shigar min ɗaki ina bacci? Ta yi maganar cikin shagwaɓa. Shammata ta yi ya shige har da rufo ƙofar kamar wanda zai yi wani abu. Kallonta kawai ta yi ba tare da ta ce komai kan maganar ba, sai ma kawar da zancen ta yi ta hanyar cewa, bari na je wancan ɗakin na yi wanka na zo na ci abinci, yunwa nake ji. Ki biyo ni da kayana. Tana shiga MD na fitowa daga ɗakin Inna. Sarai ya ga shigar Maryam ɗayan ɗakin amma tsabar rainin hankali ya ce, Inna, ina bebin take? Ga ta saman kaina. Baka kula ba ne ƙaramin mara kunya? Murmushi ya tare da ɗauke kanshi ya zaro wayar shi daga aljihu ya kama danne-danne. Duk yadda Inna ta riƙa mita bai nuna ya san da shi take ba. Hakan ya sa ta gaji don kanta ta tashi don ɗauko wa Maryam kayan da za ta saka. Yana ganin tashin ta ya saurin shigewa ɗakin da Maryam take. Kai tsaye toilet ɗin ya shige. Tana ganin shi ta zage ƙarfinta ta zunduma ihu. Ai da gudu Inna ta rankayo ɗakin, baki ta hangame lokacin da ta hango MD a ƙofar toilet ɗin da Maryam ke ciki. La ilaha illallahu Muhammadu, me zan gani haka? Wannan wani irin iskanci ne kamar wani kwarto, har ban ɗakin ma bata tsira ba. A fusace ya ce, ban gane kwarto ba Inna, ni da matata sai a hana ni ganin kayana. Ya ƙarasa maganar cikin yanayin shaƙiyanci. Ai da gudu Inna ta raka shi da maficin da ta shigo da shi a hannunta, wanda ta wawuro shi a maimakon kayan Maryam da ta ɗebo cikin jakar da suka zo da ita, don asalin kayanta suna can gidansu ba a ɗebo ba. Riƙe baki Inna ta yi ta ce, gwara na yi na yi na bar muku gidanku Maryam, kafin wannan fitsararren mijin naki ya kora ni. Murmushi kawai Maryam ta yi ta ci gaba da wankanta har ta gama ta fito ɗaure da towel. Inna na famar mita. Tana ganin Maryam a haka ta ce, yau ashe kwarton ba guda ba ne har da mai nemowa. In ban da jaraba duka kwana nawa zan yi na bar muku gidanku da har za ki fito min tsirara? Ai ba sai kin nuna min kina buƙatar namiji ba. Gane hakan ne ya sa nake gyara masa ke shi ne. Ke Inna, wai me haka ne? Ta faɗa a fusace saboda jin haushin maganar Innar. Kin wani sa ni a gaba sai famar zuba kike yi akan abin da ban sani ba. Kin kawo min kayan ne da kike mitar na fito tsirara? Bayan haka ma ko tik na fito ba ki da matsala tun da mijina ne. Iye, ni kike faɗa wa mijinki ne Maryam? A lallai ya kamata na harhaɗa kayana kafin ku haɗa kai ke da mijin naki ku kora ni, tunda na ga alamar ke ma ya mai da ke irin shi. To da kyau. Takaici bai bai Maryam ta yi magana ba, saboda ta ji haushin maganar Inna. Kuma fa laifinta ne tunda ita ce bata ɗauko kayanta ba. Za ta yi ta zama a toilet ne sabida Allah? Shi kan MD yana fita kansa tsaye gidansu ya nufa. Sun jima suna tattaunawa da Baffa a nan Dida ta kawo musu abincin rana. Don sai da aka tashi sallar azahar suka fito tare da Baffa. To daga masallaci ne ya wuce, shi kuma Baffa ya koma gida. Har ya yi nisa ya dawo, Baffa na ganin shi ya ce, lafiya? Ina wannan yarinyar da muka zo da ita?
Sun je kasuwa, ka san dole tana buƙatar kaya da abubuwan amfani, shi ne na ce a je ta siyo. Ok Baffa, idan ta dawo ka sa direba ya kai ta, akwai abin da za mu tattauna. Ni zan mata komai har zuwa aurenta, zan kula da rayuwarta. Rayuwar iyayenta fa da aka kashe a kan son duniya. Muhammad, ka rabu da mutumin nan don Allah, ba shi da imani. Zai iya komai akan kuɗaɗe. Bai isa ya min komai ba Baffa, ka sa min albarka don Allah. Shikenan, Allah ya kare man kai Muhammad. Bayan tafiyar MD babu jimawa suna zaune a falo suna hira. Zaune Dida take ɗare-ɗare saman ƙafafun Baffa, sai shagwaɓa take zuba masa, shi kuma yana biye mata. Wayanta ya yi ƙara. "My lovely dad" shine abin da ke yawo a saman sikirin ɗin wayar. Da sauri ta ɗaga cikin farin ciki ta gyara kwanciyarta a jikin Baffa, sannan ta yi sallama. Amsa mata baban nata ya yi, nan ta gaida shi. Bayan sun gama gaisawa ya ce, "Dida, ina fatan kina farin ciki da wannan auren da mahaifiyarki ta ƙulla." Sai da ta kalli Baffa ta kashe masa ido tana murmushi, shi ma murmushin ya yi tare da sumbatar goshinta da leɓɓanta. "Ina matuƙar farin ciki Dad, na yi dacen miji ƙwarai, wanda ya fi Kamal D-boy Dad. Na yi farin ciki da zaɓin Mama, duk da cewa ba don Allah ta yi ba, amma ta dalilin wannan haɗin abubuwa masu yawan gaske sun daidaita. Ta faɗa min duk wani sirrin tsafin su. Wanda ni kuma na lalata komai ta hanyar son dawo da su kan daidai. Ki yi haƙuri Dida, labari mara daɗi a gare ki shi ne, mahaifiyarki ta haukace sannan ta iƙirarin sai ta kashe ki. Me dole ce ta sa na faɗa miki, sannan ki yi taka tsantsan da wannan ƙawar tata ta gidanki, don za su yi komai a kanki tunda kin rusa musu duk wani shiri nasu, har da na bokansu ma." Ita Dida ma sai lokacin ta tuna da wata Sailuba, don har ga Allah ta manta da ita. Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Na shiga uku na lalace ni Hajara. Mama na ta haukace saboda son duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi kanshi Baffa duk da yana mugun jin haushinta amma sai da ya tausaya wa zinariyar yarinyar da ta tsamo shi daga halaka, don duk lalacewar uwa uwa ce. Hakan ya sa Baffa ya rungume ta yana rarrashinta, tare da furta mata tsadaddun kalamai. "Ranka ya daɗe, ka yi baƙo," cewar masinjan Alhaji Abba. "Baƙo kuma wane ne?" "Ban san shi ba Alhaji, amma ya taɓa zuwa kwanakin baya." "Ok, ce ya shigo." Ganin wanda ya shigo ya sa Alhaji Abba miƙewa a firgice. "Me kuma ka dawo yi min ofis?" "Zuwa ne na sanar maka na je har na taho da Saira." "Ji kake yin?" Alhaji Abba ya faɗa saman kujera a wani irin gigice. Amma da yake taƙadarin ɗan duniya ne sai cewa ya yi, "Wace ce haka?" "Idan an gama bincike, takardar sammaci ya shiga hannunka za ka gano ta. Sai an jima." Ya fice ya bar shi yana sharce wani bala'in gumi. Gumi ya riƙa sharcewa akai-akai, kafin ya ce, "Lokaci ya yi da zan yi maganin wannan yaron, in ba haka ba sai ya tagayyara ni ya illata ni. Wallahi ba zan ƙyale ka ba MD, kafin kai ka ga bayana ni zan ga naka." Hankali tashe ya isa gida, nan falo ya tadda Maimuna zaune kamar koyaushe, cikin shiga ta alfarma sai ƙamshi take zubawa na turarukan da take amfani da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.